Adalcin shi.
Na'am.
Yauwa.
Alhaji Bala.
Na'am.
Wannan shiri namu yana karkata ne kan hankalin mafarauta da abin da suka gada na harkar gadon su, asiri da magani da abin da ya shafi harkar farauta.
Na'am.
Ga ka cikin dajin Niger.
Haka yake.
Ka taho farauta.
Wannan gaskiya ne.
Duk da ka ce ka saki gadin gidanku don gudun kiyaye mutunci, amma ka ɗauko gadon ta wani ɓangaren. Tun daga ka cikin mafarauta kuma kana da asirin farauta.
Haka.
Haka ne?
Wannan haka ne gwargwadon hali.
Na ji ana ma wani kirari.
Eh, haka ne.
Ana faɗo nama ba shi faɗuwa gaban basarake.
Eh, to ka san shi wannan kirarin da ka gani, ƙuruciya ba abin da ta bari.
Na'am. Na'am.
Lokacin su mai daji ɗan hankiki da sauran su ma dattijawa ne a biye da shi. To, a matsayina na horarre ga ubana busasshe, abin da yaran ga ke yi yanzu ina so in ga laihinsu, amma mun ya wuce. Idan karenka ya kashe nama, na sheƙo na sa hannu na riƙa, da na jijjiga na ce saki kai saki, da iko Allah kana sakin shi.
Na'am.
In akwai wani na azamai to ba a yaya. In ba wani ba ni imai to shine za a yi ta yaya haya haya haya, ban ƙetarawa, ba ni rantsewa kuma ban bari ka ƙetara. Nan za mu yi ta wahala da kai, mu yi ta wahala da kai har sai ka gaji ka ce to ban in ma naman ga don Allah ya yi haƙuri a kai gari a raba biyu a ban rai.
Shikenan.
Waye ya fi ƙarfi na? To gaskiya dai inda aka hito Allah bai ƙaddarci aka samu wannan ba.
Wannan shine ma'anar wannan kirari.
Domin duk abun da na riƙa shine ma'ana a ce nama baya faɗuwa gaban ɗan sarkin karma, kulle faɗiran maza na ɓaci.
Na'am. Subhanallah.
Me ake nufi da kulle faɗi? Kai ne ka kashe abunka, na zo na ce wallahi ni na kashe na riƙa, ka ce wallahi ni ne, na ce wallahi ni ne. Kaga rayuwar mu ta ɓaci. To inda naman nan bai faɗi kusa da ni ba wa, ai kaga ba yadda za a yi rayuwarka ta ɓaci, tungume abunka ɗaya za ka yi ka wuce.
Na'am. Alhaji Bala.
Kuma in ta kama sai in sa kai in tune ka majina ta kama zazzalo maka, shi ma asiri ne.
Subhanallah.
Sai an yi ma dibara ta koma.
In kai wa mutum karo da ka.
Eh, kuma yanzu iskan ga mai bugawa.
Na'am.
Ina gaya maka idan dai Allah zai sa in yi kashin gada ta zahiri, wallahi kowace ta sai ya koma ma Allah.
Ya kashin gada ta zahiri?
Eh, kashin gada ta zahiri ya kasance na tabbatar kare na ne ya cafke ta, ba wani kare da ya sa gaban ido na, ba ruɗu ba ƙarya.
Babu ruma-ruma. Na'am.
Ka zo ka ce min wai kai a'a karenka ne, wallahi ban tada jiyoji na ƙyale ka zan yi. Amma zan gaya maka gaskiya, ka tabbatar kai, amma na tabbatar ka tabbatar ni na kashe. Ka tabbatar ba wai ka rugo da gudu ba ne baka sani. Akwai kashin da zai wallahi wanga ya san ni na kashe shi.
Na'am.
Amma zai yi min rikici. Ko ba haka ba?
Haka ake.
Wallahi duk mutum ya yi min haka nan insha Allah wa da naman na ya mutu shi ma sai ya koma ma Allah.
Zai ɗau awanni nawa?
A'a.
A sha ba gobe farauta za mu ba.
Na'am.
To a ta in kashe ɗan ƙaddara ya jaraba ya ce ka san ai ana magana ruba cika baki.
Na'am.
Ko ba haka ba? To ya jaraba ya heɗe ya ci kotun binta. Ko tsokar duwawunta ya ƙyazgana ya jefa baki. In ma ba zai ci ba ya ɗauka ya kai garinsu.
Na ji ana yi muku kirari ana na zuru komai nama.
Eh, wannan haka yake.
Ai kiran nake so kai mun.
A to wannan kirari ko ɗazu ai ma ai ka san wannan tarihi namu ne ai.
Ai ya fi daɗi wai masu kallo da sauraro su ji daga bakin an ce magana daga bakin mai ita ta fi daɗi.
Eh, lallai ana yi mana kirari na zuru komi nama.
Duk wanda zai wannan kirari. Na'am. Na'am.
Kuma kaga na gaya maka da cewa ni ainihin asalin ubana ba badakare ba ne, amma uwata badakara ce.
Na'am.
Sannan ba duk badakare zai hini hili na ƙasa a ƙasar Zuru ba. Saboda ainihin kakanta sarkin noma ne.
Na'am.
Ubanta ya gadi noma ya gaji aski, kamar yadda gidan ubana yake haka gidansu yake, kaga an yi daidai ba kanna ne ta bakin Yarbawa.
Na'am.
Ko ba haka ba? To abin da yasa ake ce muna na Zuru komi nama.
Na'am.
Lokacin heƙe ma mu yanzu ga 'yan zamani ne, kaga ba mu da irin heƙaƙƙun haƙorin na yadda da kasa tsini gare shi yadda kasa an heƙe kusa.
Na'am.
Da kasa ka ja sai nama ya face.
To fiƙe haƙorin kuke yi?
Feƙe su ake. Ai ba haka aka yi mutum ba.
Subhanallah. Na'am.
Yadda haƙorinka yake haka na kowa yake. Sai a feƙe su a yi musu tsinuka kamar haƙorin kare.
Subhanallah.
To ana nan ana nan sai wani ya zo shi nasara ne.
Eh.
Ana cewa mu komi nama muna da kwaɗon cin nama muna cin nama. To in komi nama ne mu ci tayan mota. Yanzu in ba na baka tarihi ba za ka tara badakare da yawa. Ka ce mai ya aka yi Zuru ta ci tayan mota. Bai sani ba. To yadda aka yi muka ci tayan mota a ƙasar Zuru.
Na'am.
A zamanin fa kakanni ba irin wayan ga na 'yan banawan yanzu ba. An dafa ta yi lauɗi, an aza tani na aka sa aka ja aka ja. Kai, ashe bata dahu ba. Aka sake gwama mata wuta. Bata dahu ba. A'a, kosem gili hali taru ba.
Eh.
Sai wani tsoho kwangwama yana nan zaune gehe irin bisa dutsen nan da ake shiryawa gindin ice.
Eh.
Yana kallon su zauren gargajiya.
Yana ganin ƙuruciya.
Sai aka kawo man kade. Da aka kawo man kade kuma sai aka aza shi bisa wuta. An aza shi bisa wuta an ka soya shi, an ka soya shi sai ya langabe da kyau da kyau. Haba, ana gyara baki ana jin daɗi. An kama an ja. Sai ya ja ya ja, sai ya ja ya ja. Roba shi na lauɗi. Sai dattijo ɗin nan, kwangwama ɗin nan sai ya gani kai, ai bari ba mu jin kunya. Sai ya ce kai ofo ku tsaya ku kawo shi nan. A kawo kalanzir. Karyanka ka ce wai kai ka iya buga zuru, wallahi ta karyanka. Zuru namiji zaki, sarkin mu zaki, mu yaran sarki ma zaki. Kowane ne ta taho har ga Allah muna gama mishi aiki. An ka kawo taya ɗin nan, an ka zuba mishi barahuni, wasu suna cewa kalanzir. Sai taya ya ƙone, ya ci wuta, ya ci wuta, ya ci wuta, sai ya koma toka. Wasu na kiran shi haɓi. Sai ya ce a kawo ƙwarya. Aka kawo ƙwarya, ya sa ƙarhe ga wuta ya zahi, ya huhude, ya huhude, ya huhude. Ya ce to a kawo wani ƙwarya, sai ya aza wannan bisa. Sai ya kwashe tokan nan sai ya zuba ciki. Sai aka ɗebo ruwa aka zuba, sai tokan nan yana ɗiga ɗis ɗis ɗis. Kowa ne Bahaushe ya sani ana yin tuwon toka, ana miyan toka. Sai nan take aka kawo kuɓewa da karkashi da sure. Aka zuba ruwan toka ɗin nan, aka kawo tukunya aka zuba ruwan tokan nan, aka yi tuwon toka, aka yi miyan yauƙi. Sai ya ce to yanzu a ce muna ba mu ci taya ba.
Wannan shine dalili.
Shine dalili.
Kun ci.
Mun canye shi.
Na'am.
Kullum faɗiran maza na ɓaci. Dikina ma dikina dikina sai wuri sai cika dikina sai abin da Allah ya tara rasulu ke a gaje mu ranar ceto.
Subhanallah. Na'am.
To Alhaji Bala.
Na'am.
Wannan tarihi da ka bayar, su yanzu matasa na yanzu da ba su san wannan tarihi ba da kake cewa ake cewa na Zuru komai nama. Sai suka zamanto su na yanzu ma dabbar da bata halatta a ci ba a musulunce, kamar irin su birrai da sauran wasu dabbobin da ba su halatta a ci ba. Kai kana iya cin su?
A'a, ai kai wannan kayi ɓarna.
A'a.
Inda aka ci taya, to haka na maganan biri musulmin nama.
Subhanallah.
Jemage ma kuntumo yanzu garinmu da kaka guda uku ₦1,000 ne. Jemage shine ake ce ma kuntumo.
Subhanallah.
Guda uku ₦100.
Na'am.
Kusun nan sanke. Jan kusun nan guda uku shi ma ₦1,000 ne. Jemage uku ₦1,000, kusu ₦1,000 guda uku.
Na ji ana yi muku ana cewa wai
Gado ne, gargajiya ne. In za ka yi noman gwalmo dole ma sai kana da sanke ɗin nan, busasshen kusun nan cikin burgaminka.
Ku kashe kare ku cinye nama.
Mu canye nama kuwa.
Na'am.
Naman karen a ci jaki, a ci doki, a ci alade.
Na'am.
Wanda ya mutu ma an yadda daji. Muna da mashaya garin Zuruwa. Kuma musulunci in ka tambaya a tarihi ɗan riɓa a karatun Alkur'ani shi ya ci na ɗaya a Saudiya, Saudi Arabia. Riɓa. In kana jin sunan Zuru sai ka ɓata Zuru ka aza Zuru babu addini. A'a. Badakare ɗan Zuru mai tsage gaba da bayan shi bai surka da Hausa ba shi ya ci na ɗaya a karatun me ake faɗi?
Musabaka da aka yi ta.
Eh.
Ta ƙasa.
To almajirin gidansu Alhaji Baba ne.
To wai naman kare zaƙi ne da shi ko laushi?
Naman kare ma abin da ya yi daɗi sosai sosai hanjin shi.
Subhanallah.
Eh, sannan shi kuma biri ya fi kowane nama daɗi.
A gurinku?
Saboda me?
Har gurinka biri nawa ka ci? Baka ci abinci wurin matar can ba, ai har da tunku ta yi nama.
A'a.
Ta yi Bushmeat.
Kai ka kai mata ta siya? Kai ka kai mata ta siya?
Mafarautan mu dai suka kai mata.
Tunku ai ya halatta a ci.
Ya halatta, ya halatta. Menene ya halatta gare shi?
Naman sa.
Shin yanzu ga ba ka ci zomo ba? Shi bai da dagi, bai da abun nan ga ƙafa dagi.
Farce.
Shi kaza ne, ƙahon shi guda da na kaza ne. To ba irin ƙahon kare yake da ba.
Alhaji Bala.
To wanda ya ci zomo, ai ya ci kare.
Alhaji Bala.
Ba ɗan ƙwai ba ne.
Alhaji Bala.
A ɗazu ka yi min wani kirari.
Eh.
Shi nake so ka maimaita min.
To ko za ka ɗan tuna kaɗan?
Wanda kake cewa mu na Zuru komai nama.
Eh.
Mu sha giya, mu ci menene, mu kashe kare, mu cinye naman, mu sha ruwan giya. Mu kayi min shi.
A'a, wannan kirarin da kake gani.
Na'am.
Ai ni alhajin Allah ne.
Na'am.
Babu yadda za a yi in sha maka giya. Ko ba haka ba?
Na'am.
Amma yara na da karkarin na ƙwarai na usuli su ne ke da wannan taken.
Shi nake so taken.
Eh to gaskiya wannan taken ba zan sake maimaita maka shi ba, inda na zo da babban yaro na guda ne.
Na'am.
To ba za ka sha giya ba kuma ka ci
Ba na shan giya.
Ka ci kare?
Ba na cin kare.
A'a.
Ba na cin alade. Saboda ni bahaushen Zuru ne. Amma yara na suna cin giya, suna cin kare, suna cin alade, suna cin biri, suna cin musa, suna cin jemage. Kai ko gyara ma aka gani ba a bari, sunge ma ba a bari.
Sallah ce dai ba kowacce kake yi.
Eh to ita wannan saboda Allah bani sa'a ire-iren ku wasu masu rashin kunya.
Na'am.
Eh shi yasa nake taruku salati.
Ya taruku salati.
Eh jiwa jiwa in wuri yayi wuri sai in gwada musu dikina ma dikina dikina wuri sai cika dikina sai abin da Allah ya yi.
Eh. Subhanallah.
Sai in haɗa musu da bismillahi na misila min silala, in ga abu abu ba ya ganni ba, ruwa ku wanke abu abu ba ya wanke ku ba, ƙuda ku bi abu abu ba ya bi ku ba, wa duhu wa matani bakin bajini bai bai gamba ɗayan annabawa su uku suke sun yi katanga sun shigewa sun yi wakka annura inda suka bi suka yi ta nan nika bi ta cikin yaro bangiji sarki Allah duk wa matani ƙarya na ba da yau ba. Sai in ruhe musu da bismillahi na misila min silala, a'a sai in ruhe musu da bismillahi.
Subhanallah. Yaƙi a ce ƴan maza.
Lisa ƙasa, lisa bisa, koma ƙasa, babu dubara, babu zarahi sai na dawo. Idan dubara ka ta ɓace zarahi kuzarinka ƙarhinka to ya za ka yi?
Alhaji Bala.
Sarkin Karma.
To sarkin Kama.
Iko sai Allah.
Duniya sai Allah.
Kambunan na kwalliya ne?
Eh to gaskiya gare ka na kwalliya ne, amma gare ni ba na kwalliya ba ne. Domin ko yanzu ana iya ɗan baka taƙaitaccen misali da za ka iya sanin da cewa ba na kwalliya ba ne. Alhaji Baba, me yasa in za a yi lalura sai ka ce a bari? Ok, ɗan jarida ne kada a yanka shi?
Yi wanka da sabulu ya ɓata ni.
To Alhaji Bala kenan muke kasancewa da shi a cikin wannan shiri da muke kawo muku na in ka ji wani ba banza ba. Duk da Alhaji Bala ya ce yana taruku sarata saboda 'yan maza masu fitsara. Zan tambaye ka, ko a zamanin ka sanda kake kanka da ƙuruciya, an taɓa samun ɗa namijin da ya gagare ka?
To, gaskiya ni dai ba alfahari ba. Da yake na gaya maka asalin gidanmu mu muna ceton ƙasa ne. Ba uwayenmu sun aza mu ga hanyar da za mu je mu yi fitina ba ne. A Allah da ikon shi bai haɗa ni da namiji da ya gagare ni ba saboda mai bana tsakana. Idan Eh ban tsokana.
Tsokana?
In kana tsokana in ka cika magani tun daga ƙasa har bisa sai Allah ya haɗa ka da ɗan ƙaramin da zai muzantar da kai. Ni gun da nake nuna lalura ta idan abu ya faru aka ce ana buƙatar mu domin ni mazauni Legas ne. Kuma duk faɗan da za mu yi bana cin galima. Mu zo mu kashe mutane akan sun nemi sai sun kashe rayuwarmu, mu shiga gidan mutum mu kwasan mai dukiyar da ke ci bana yi. Sannan inda ya sa na ce ma ba a taɓa cin nasara ta ba, ba abin da ya buwaye ni ya wahalshe ni, yaran da ke biye da ni suna jin umarnina. Idan fitina ta taso tun daga zamanin June 12 har zuwa OPC, mu ne ake kira mu je mu kare masana'antunmu da ainihin rayuwarmu da dukiyoyinmu da ke a wurin ɗin. To tawagar da ke biye da ni akwai Kanawa ciki, akwai zage-zage ciki, su ne ma'ana Zaria kenan. Akwai Katsinawa ciki, akwai Sakkwatawa, sannan ga ni ɗan Zuru. To Allah ya sa da yake na ɗibi shekaru da yawa a zaman Legas ɗin, sai na duba hankalin waɗanda ya dace in nema in lalura ya faru da su zan yi tafiya.
Allah kuma ya datar da ni su, in na ce a tsaya nan za a tsaya nan, in na ce a je can za a je can. Idan wannan fitina ta samu, Allah ya aza mu ga mutane, muka kashe na kashewa, muka buge na bugewa, muka raunana su, aka tsorata aka watse, domin dai kada a shigo unguwarmu, masana'antarmu, a ta muna da hankali. Ba za mu ɗauki dukiyar mutane ba. To akan dalilin ba ma ɗaukar dukiyar mutane, Allah ya muna kariya, ba a halbe min yaro ɗaya ba, ba a jimma yaro na ko guda ba.
A farautar bana.
Ina baka tarihin abin da ka tambaye ni, menene wane ne na haɗu da shi ya buwaye ni, ya gagare ni.
Ya gagare ka.
To Allah bai kawo min shi ba.
Ina jin ka. Na'am.